Ranar 12 ga watan Yuni ita ce ranar da gwamnatin Najeriya ta keɓe domin gudanar da bikin ranar dimokuraɗiyya, wadda ta samo asali daga zaɓen gwamnatin farar hula ta farko a ƙasar a shekarar 1999. Ranar ta 12 ga watan Yuni rana ce da ɗan Najeriya ba zai manta da ita ba, domin ta haifar da ɗorewar dimokuraɗiyya da siyasa da ma ci gaba a ƙasar, duk kuwa da cewa akwai matsaloli nan da can da ke hana talaka ɗanɗana ko kuma ya ɗanɗana roman dimokuraɗiyya bayan kwashe tsawon shekaru 26 da rungumanta gadan-gadan. Domin tattauna wannan maudu'i a cikin shirin na Gaskiyar Magana na yau, muna tare da Comrade Salihu Ɗantata Mahmud, ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya. Muna kuma sa ran shigowar matashiyar na 'yan siyasa a Najeriya, wato Maryam Shetty. To ga Maryam Shetty ta shigo cikin shirin. Malamai, ina muku barka da shigowa.
Ina kwananku.
To lafiya kalau, madalla. Idan na fara da Comrade Ɗantata, a shekaru 26 kenan da rungumar dimokuraɗiyya a Najeriya, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
To za mu ce dai akwai ɓangarorin da za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, akwai ɓangarorin da za mu ce bata biya kuɗin sabulu ba. Saboda kada mu manta, gwagwarmaya na tabbatar da cewa Najeriya ta samu tsayayyen demokaradiyya ta ɗau salo ne daga 1999, lokacin da aka kawo Olusegun Obasanjo ya zo an rantsar da shi da sauran abubuwan. To a lokutan dai za mu ce wa'yansu ma'aikatan da an kakkafa an dan ɗauke ma'aikata da sauransu, amma mun ka duba ɓangarorin hanyoyi, wutar lantarki da sauran abubuwa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai mun san duk duniya, musamman ma a demokaradiyya, to bayan da gwamnati ke tahiya ba tare da wa'insu matsalolin ba. Amma mun ka bi gwamnatocin a yanda sun ka fara daga 1999, za mu ɗauko wani gwamnati bisa ga cigaba wanda an ka samu. Amma zan fara daga baya-baya, Umaru Yar'Adua. Kada mu manta lokacin da akwai tashin hankula a yankin Niger Delta, Umaru Yar'Adua ya zo ya tabbatar da cewa an kafa Amnesty Office, an kai musu ma'aikata Niger Delta Development Commission da kuma Ministry na raya wuraren su, wanda ya kira 'yan ta zaune, wanda ya kira militant, har sun ka dawo wasu su an kai su Turai sun koyi sana'o'i kamar tuka jirgi, injiniyoyi da sauran abubuwan. Sannan lokacin na Jonathan dai zan ce to shi in ba badakalan da an kai da sauran abubuwan ba dai ba abin da za a faɗa. To na Muhammadu Buhari da an kai shekara 8, shi kishin na nan gare shi a matsayin shugaban kasa, amma bai samu natsatsen mukarbai waɗanda za su zo su aiwatar da ayyukansa wanda zai inganta rayuwar mutane ba. To an ka zo 2023, Asiwaju Ahmed Bola Tinubu an ka zo an ka rantsar da shi bayan ya lashe zaɓe. To za mu dai ce a ɓangaren tsaro da ɓangaren hanyoyi, muhalli, ma'aikatun lahiya, akwai wasu abubuwan da muka yi bibiya muka gan kuma da akwai alamun gaskiya a wasu. Sannan mun ka duba ɓangaren 'yancin al'umma, akwai inda ya kamata a yi gyare-gyare, saboda a kowane lokaci za ki gan koke-koken cin zarafi daga rundunar 'yan sanda ta wanda wa'in batattu sukan bi ayyukan ba tare bisa ga ka'idodi, wanda kika je gidajen yari, wanda ma ya kamata a ce an zo an gufanar da shi kotu, za a je a yi wani abu remand da sauran abubuwan, ba wai Allah ya taimaka wani gabna ko kuma chief judge ya je ba da sauran abubuwan. Sannan mun ka zo ɓangaren ilimi.
Comrade, haka comrade, gaba kaɗan za mu zo ɓangaren ilimin tun da ka riga ka yi batu akan fannin tsaro. Za mu je ga Maryam Shetty, matashiya ce 'yar siyasa da kuma ake damawa da ita a siyasar Najeriya. Maryam, alal ga misali, ya kike kallon tafiyar dimokuraɗiyya? Ana tafiya da mata kuwa da matasa?
Eh to, Malama Fauziya, na gode da wannan dama da kuka bani a wannan rana mai muhimmanci a tarihin Najeriya da aka maida ta ita ce ranar demokradiyya. Alal haƙiƙa, maganar gaskiya shine duk duniya dama har yanzu mata ba su cimma burinsu na yadda ya kamata su samu ana dama da su a cikin shugabancin ƙasa ba. To a wannan yanayi dai a Najeriya, gaskiya abin da zan iya ce miki shine har yanzu muna cikin wani irin yanayi na cewar har yanzu mata ba su samu wannan 'yancin nasu sun samu ana damawa da su yadda ya kamata aka ce a dama da mata ɗin ba.
Tunda dai kusan kashi 60% na mutanen Najeriya gaba ɗaya mata ne, kuma haka zalika zaɓe ma in an tashi wajen kashi 60% ne suke wannan zaɓen, so sun ma mazan sa hannu a irin waɗannan al'amura, amma kuma abin takaici shi har yanzu dai ba mu samu ba. To amma ba ma yin ƙasa a gwiwa a Hajiya Fauziya, saboda wani abu da zai baki abin al'ajabi ma shine kamar daga 2023 zuwa da 27 ɗin nan abin namu baya ma ya ci mu mata. Saboda da senators ana da guda 17 ne a cikin wannan a cikin guda 109
A cikin majalisa.
mata, amma yanzu ya zama na kawai guda kusan takwas muke da su a cikin majalisar dattijai. Yanzu matan da ake da su a nan gurin bai fi guda takwas, guda uku ne kawai a cikin 109. Wannan abu ne da zai zamanto ya tayar wa da duk wani mai tunani hankali da cewar lalle to me yake faruwa ne ake daƙile mata haka. An san da akwai matsaloli da yawa wanda ɗaya daga cikinsu yana da cikin tsadar rayuwa, a cewa su mata kila ba su da kuɗi da suke samu kamar yadda su maza suke samun kuɗin su. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke mata suke samun su fito in za a yi zaɓe a zaɓe su, babu wannan damar, tunda in baka da kuɗi ma ko fom ba za ka iya siye ba.
To Maryam Shati, haka kin yi batu akan cewa mata na taka muhimmiyar rawa a siyasar Najeriya domin su suka fi fitowa zaɓe. To amma kina ganin ina matsalan take ne dangane da wakilcin da suke da shi ko kuma ake ƙarancin wakilcin da ake baiwa mata wajen ma raba mukamai?
Shine maganar da nake na cewar da akwai tsadar rayuwa, na cewa mata ba sa iya sayan fom idan magana ce ta zaɓe kenan, ba magana ta appointment ba. Sannan abu na biyu da yake faruwa shine ɓangaren cewa mata ne suke ko dai masu ko iyayensu, wanda wannan ma yana iya kawo wata wani dan zai iya kawo wani dan mishkila a ɓangaren cewar idan suna son su fito a zaɓe sun irin waɗannan abubuwan suna iya zama matsaloli a ciki. Sannan da akwai maganar su kansu fati ɗin ma, yanda tun farko an tare ka inda kake son ka shigo ma a sa ka ka samu dama a zaɓe kan. Malama Fauziya, zaki gani ba amma baka wannan damar ta shigowa ba, an ware wani abu da ya kamata a ce na mata ne wannan, amma zaki ga duka maza ake bawa a daga ƙarshe, wanda abu ne da yake ci mana rai ba na wasa ba. Sannan kin ga da akwai maganar al'ada, kin ga mutane da yawa suna kyamar ma a ce mata sun zo a zaɓe su ko sun shiga cikin gwagwarmar siyasa, ma ba ƙaramin illa ba ne da yake daƙile mata haƙƙin su, yake kuma daƙile wa mata da cikin shugabanci a dama da su a gwamnati, su ma su taka tasu rawar ta bajinta, wanda kuma ni na tabbata da yawa mata in ana ba su dama da yawa a duniya an yadda duk inda mata suka yi shugabanci da yawan su suna samun nasara da zartar da dukkan manufofinsu fiye da yadda maza suke yi idan sun samu wannan irin wannan damar. Sannan kuma dai da abu na cin zarafi da tsoratarwa da wanda za ki ga kamar intimidation ne da kuma violence da ake cewa gender violence, wanda yana iya faruwa akan maza da mata, amma dai an fi samun shi akan mata. Saboda haka waɗannan su ne manyan dalilai da suke daƙile wa mata damar su na su ma a shigo da su a shiga siyasa a dama da su. Amma dai abin damuwa a wannan fannin shine a maimakon mu yi gaba mu muna yin baya ne mata a wannan karan, saboda ko a 2019 zuwa 2023 an fi samun mata a cikin majalisar dattijai da ta wakilai. Amma yanzu kuma ana ganin lokaci da ana ci gaba, abubuwa na budewa, mata ma suna ƙara samun damar, amma kuma har yanzu dai muna nan a inda muka makale. Muna fatan waɗannan abubuwa ne da za su gyaru. Kuma alhamdulillahi tun daga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari zuwa ita wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, ina ganin yana da yaƙinin sosai a saka mata a cikin abubuwa da yawa ko ba zaɓe ɗin ba. An yi maganar rage musu kuɗin fom, an rage musu fom ɗin, duk da shi ma dai har yanzu ba mu samu yadda muke so ba.
Haka.
Amma dai ni ina ganin inda za a ce ma mata a yaye musu ma sayan fom ɗin nan, to da ba ƙaramin nasara za a samu ba a canji na tafiyar da wannan mulki na Najeriya.
To Maryam Shati, za mu ƙara dawowa gare ki. Zan koma ga Comrade Ɗantata. Comrade, ya za ka siffanta tafiyar mulkin demokuraɗiyya tsakanin shekarar 1999 da yanzu? Shin ci gaba aka samu ko kuma koma baya?
To, kaman akwai abin da Turawa ke cewa popular participation, wato wakiltan jama'a. Saboda ita cigaban da anka samu shine, kin san a lokacin mulkin soji ba mu da majalisun jihohi, ba mu da na tarayya ko na sama na kasa da ake kira upper chamber na Senate da kuma wato na dattijai kenan da na wakilai, House of Rep da sauran abubuwan. To a wannan demokradiyyar dai ya ba da damammaki na mutane su zaɓe mutanen su a majalisun jihohi, na tarayya da kuma ma gwamnoni da sauransu. To kin gan wannan ma ci gaba ne, saboda mai na farko ya rage rashin aiki, ya kawo ci gaba wurin ɓangarorin na aiwatar da wasu ayyuka wanda ake kira all inclusive government da sauran abubuwan. Amma kamar yadda na lissafa da wato akwai abin da ke sa ba a samun romon demokaradiyya a karkara shine zarge-zargen cin hanci da rashawa da kuma kuɗaɗen tafiyar da gwamnatin. Saboda mi duk wani kasafin kuɗin da za a yi, duk wani aikin da za a so a yi, idan kuɗaɗen da ake tafiyar da gwamnati daga majalisun jihohi na kwamishinonin jihohi, gwamnoni, ministoci, shugaban ƙasar da sauransu idan sun yi yawa, to yakan sa ba za a iya ba da ilimi ma al'umman da ya kamata ba, asibitoci, hanyoyi, tsaro, wutar lantarki, ayyuka da sauran abubuwan ba. To amma mun ka duba daga 1999 dai ba za mu ce ba samu ci gaba ba, saboda mai lokacin Obasanjo an ka kafa civil defense, an ɗau ma'aikata da kananu da manya, ga EFCC, ga ICPC, mutane na nan suna aiki, shine ake kira human capacity development. Bayan hakan akwai bangarori waɗanda an ka samu ci gaba da sauransu na ilimi da wasu, amma fiye da hakan cin hanci da rashawan nan ya hana a aiwatar da abubuwa. Amma misali yanzu kin gan gwamnatin wannan Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, mun san ko kwanan nan an siyo masu sojojin sama waɗansu jiragen dubarun yaki da ake kira Alpha Jet, wanda a yanda ISWAP da ISIS suke zuwa su taru ɓangaren Tumbus na Lake Chad da ɓangaren ruwa na Maiduguri, bayan sun je sun yi tabargaza a wasu wuraren, to za a iya amfani da su a kai musu hari, da wanda ma cikin kwanan nan ana yi haka ma wuraren su Zamfara, Katsina da sauran wuraren. Kuma ba za mu ce ba tubaru kallon ba, saboda yanzu mun ka duba ko wurin ɗaukan ayyuka ma a Nigerian Defense Academy inda ake ɗaukan cadet, inda Police Academy da sauransu, a ta ita kanta aikin farar hular da ake kira Civil Service, Federal Civil Service Commission kowane shekara.
To,
Amma inda ya kamata a kara gyare-gyare shine dubi, saboda a duka majalisun yadda suke akwai urumi a kansu, suna da kwamitoci wanda ake kira su oversight function, suna da wannan urumin dubi. Su kansu ana zarge-zargen cewa akan kawo na miya ta daɗi. Don haka wannan oversight din da ya kamata kasafin kuɗaɗen da an kai, to kuɗin nan da muka sa na hanya, na asibiti, na tsaro, na ɗaukan aiki kaza, shin an yi amfani da shi? Yanzu ki duba duk da cewa ƙananan hukumomi an samu gashin kai, amma har yanzu ana ta tirin-tirin yaya kuɗaɗen za a saka su je har a zo a gina karkara. Saboda mai yadda ƙananan hukumomin nan suke a Najeriya a yau, aka tabbatar da hanyoyi masu kyau, makarantu, ɓangarorin lahiya da komai, ba ƙaramin ci gaba ba ne. A kuma kwanan nan alhamdulillah dai a mulkin Asiwaju Ahmed Bola Tinubu bisa ga dubin da muka yi akwai abin da kira.
Amma comrade, wasu za su iya cewa anya kuwa talaka yana kwankwaɗar romar demokradiyya a wannan gwamnati da ma gwamnatoci na baya-bayan nan, saboda irin halin ni'yasu da halin wai da mutane suke faɗin cewa suna ciki a tarayyar Najeriya. Wasu za su ce anya wannan maganar taka haka take?
To kamar yadda na faɗa, waɗansu lokutan kin ka duba muna da wakilai wanda muka naɗa, su ma suna ba da abubuwan da ya kamata tunda samu suke daga jihohi, majalisar wakilai ga na sanatoci, ga gwamnoni da komai. Ai ta gwamnati haɗin hannu ne. A kowane lokacin muka tashi sai mu kawo hari ko kuma zage-zage ma gwamnatin tarayya, mun manta da cewa duk adda basussukan da ake ciyowa Gwamnoni akwai kuɗaɗen da ake ba su, sanatoci akwai abubuwan da su ma suke samu, 'yan majalisar wakilai za ga wa'ansu daga lokacin da anka zaɓe su suna Abuja ba zuwa karkara, kuma wasu ma a majalisun sun zama kaman bench warmer. So abun kaman haɗin hannu ne. To inda ya kamata mu yi dubi yanda za mu zo mu tambaye ciyaman na local government, mu tambaye dan majalisar wakilai da komai. A ba zan ce daga 1999 zuwa ga yau ba a samu wasu cin gaba, saboda akwai waɗanda a lokacin kahin wannan lokacin ba su da ayyukan yi, amma waɗansu yanzu alhamdulillah suna da. Amma dai yanda ya kamata a ce an samu nima. Amma kake manta matsalolin tattalin arziki ba ga Najeriya kaɗai ba ne, amma kamar yadda na faɗa, idan an ka gyara wurin rage kuɗin tafiyar da gwamnati, an ka yi yaki da cin hanci da Rasha da komai, akwai kuɗaɗe da yawa waɗanda ya kamata a ce an mana asibitoci, makarantu, hanyoyi, an tabbatar da tsaro da komai. Yanzu ki duba daga lokacin Buhari zuwa na Tinubu nan, nawa an ka fitar da na ɓangaren tsaro da komai abubuwa. Duk da cewa ba a wannan.
To Dakta, Comrade, saboda kan mu shiga cikin batu na tsaro sosai, magana muke yi ta demokradiyya da ma siyasa, zan dawo gare ka, za mu ji matsayin 'yan gwagwarmaya a gaba kaɗan a wato cikin shirin. Yanzu kuma zan koma ga Maryam Shetty. Maryam Shetty, an dama da ke a ɓangarori daban-daban na siyasa, kuma kin faɗi cewa irin abubuwan da ke hana ruwa gudu wajen damawa da mata a fagen siyasa sosai-sosai. A shekarar 2006, idan baki manta ba, an yi batu na ware kashi 35% na mukaman siyasa ga mata, amma har yanzu shiru, kamar yadda kika faɗi, ba a samun wannan adadin wakilcin ma ko a majalisar dokokin Najeriya. Shin me ke hana ruwa gudu baya ga batun da kika ce su matan akwai matsaloli na takara da abubuwa, amma mu je ga batun mukaman siyasa?
Eh to, maganar gaskiya abubuwan da faruwa wanda a sarari suke ba a ɓoye ba. A halin yanzu idan ba wai gata ne da a siyasance ba, kana da wasu ta tsaya maka ko wasu da kila suke ganin zaka kare musu wani, ko zaka kare musu wani wasu manufofi nasu, yana da hakan. Zaki gani an ɗauko kamar gaske an ce an ba wani mukami, amma kuma zaki ga wasu kuma za su zo su kuma su ji su ba wannan suke so ba, saboda wasu abubuwa nasu da suke tunanin kila wannan in an zo ba dole wannan wanda aka bawa ya kare musu ba. Amma ni abin da nake fata Najeriya da 'yan Najeriya su gane shine a dukanmu 'yan Najeriya ne, kuma dukanmu muna da 'yanci mu tafiyar da abubuwa, mu bauta wa ƙasarmu a kowane irin yanayi ne akan muka samu damar yin haka ɗin. Saboda haka matsayin dai abin da yake faruwa yanda na kuma na ta miki magana ce ta rashin kuɗi da kuma rashin kuɗi da kuma al'adunmu da wataran addini in an yi gan shi ta manufar don saboda mutane suna iya abu su maida shi wata manufa daban ba da tsakani da Allah abin da yake nufi ba. Kowa yana juya abu ne yanda zai maida shi ya mishi yanda yake so. To gaskiya kan mata suna cikin wani hali na kakanikayi, amma dai kuma ina ganin da akwai haske a gaba saboda da za a yi a taimakawa matan nan ana yi, kuma ya danganta da wani irin shugaba muke da da kuma suke aiki a ƙarƙashin shi.
To amma Maryam Shetty, kina ganin cewa akwai kyakkyawan fata ko kuma niyya ga su waɗannan shugabannin na cika wannan wato batu da aka ce na ware kashi kamar yadda yake a kundayen dokoki na wasu ƙasashen da aka tanadar da haka, alal misali ga wato Nijar da ke maƙwabtaka da Najeriya?
To alhamdulillah a shi. Eh, kamar kin ga yanzu a Rwanda suna daga cikin garuruwan da suke da irin wannan ɗin. Kusan sun yi nisa dai da ba su kai kashi 35 a zuwa 35% a bisa ɗari, amma dai sun yi nisa a irin waɗannan abubuwan. Ina ganin da akwai kyakkyawan fata, amma yadda na faɗa sai an cire son kai a ciki, kuma sai yadda Malam Sale yake faɗi, comrade, shi ma magana ce ta wakilanmu in sun je wace rawa suke takawa, suna kare mana wannan haƙƙin. In za ka tashi tun daga zaɓe, wanda za su iya samun muku wannan haƙƙin naku, wanda za su kare muku martaba, su ba ku damar damawa, su ba ku damar kuma a zo a dama da ku. To irin waɗannan su ne irin waɗanda ya kamata mu dinga zaɓe. Idan kamar an zo zaɓe ba kawai an ce wanda zai samu muku ruwa, za mu samu muku ruwa, za mu samu muku abinci, za mu samu muku asibiti. A'a, Za su samu muku dama da na samun cewa kuma za ku samu ku shiga a dama da ku a matsayin mata, za su kare martabar mata, za su ba mata dama su ma su zo a ga iya gudun ruwansu. Irin waɗannan abubuwan shi mata ya kamata su dinga duba.
To amma Maryam Shetty, wani huɓɓasa ne, alal misali wani huɓɓasa ne su matan suke yi domin ganin cewa sun samu wannan dama ba su naɗe hannunsu? Shin matan za su ci gaba da naɗe hannunsu ne kawai suna jira har sai an ba su dama, ba su tashi su kwatan ma kansu ba?
To gaskiya abin da yake faruwa, mata suna da wata matsala a ko'ina, kad dai a Najeriya nan kuma kad dai ma a arewacin Najeriya, gaskiya ba sa taimakawa junansu da yawa, ko kuma in ce kila ba su fayyama ƙaunar junansu sosai ba. To irin wannan abin yana daga cikin babban matsalolin da muke samu, saboda kin san mata wata ran ana mana shi da kishi, a ce mana da kishi, sai kiga kawai wata kawai ta tashi haka kawai haushin ki take ji, kila bata ma san ki ba. To irin waɗannan abubuwan inda za a samu a haɗa kai, su ma matan su ƙara janyo matan, za ki ga yanzu ko a wasu majalisar da idan kika ga mace a majalisar dattijai, to za ki ga wanda suke mata aiki duka yaran da suke ƙarƙashin ta, za ki ga yawanci duka maza ne. Ba sa ba mata wannan damar da za a janyo su su ma a buɗa musu hanya su samu su shiga. Saboda haka magana gaskiya ana wannan magana a dai Najeriya har da matsalar mata a ciki. Saboda haka suka mai da abin yawa maza sauƙi akan irin hawa su mana hawan ƙawara ma duk kowa ma ya rasa. Idan da za a haɗu a haɗa kai a taya, idan wani ya shiga matsala a haɗu gaba ɗaya da murya ɗaya a yi magana, ina ga wannan abu ne babba da zai taimaka. Amma hoɓɓasan da ake, abin sha'awa shine da akwai yara masu zafin kai, mata masu tasowa, wanda kuma yana da muhimmanci mutane su gane bambancin tsakanin feminism da kuma wanda yake son ya shiga cikin mulki ya gyara ƙasarsa, ko da kuwa shi mace ne. Saboda wata ran da ka taso ɗin saka hakan sai a fara ce maka feminist, wanda kuma ina ganin abubuwa ne gaba ɗaya daban. Ni Bahaushiya ce a cikin garin Kano, ka san matsayinka, ka san kuma inda ya kamata ka tsaya. Kana da magabatanka, kana da mijinka, kana da iyayenka, kana da kawunanka, da dukansu su ma za su iya taimaka tafi da al'amura saboda yadda aka baka. To amma daga mace ta taso in ana son a rufe mata baki sai a ce ai feminist ce. Sai a ce
Haka, wato tana ƙoƙarin ta samar da daidaito tsakanin maza da mata.
feminist wata ran kuma kwata-kwata ba haka ba ne. Saboda haka maganar social media da internet, maganar internet yana taimakawa sosai, saboda da ba mu da murya, amma kin ga saboda da internet yanzu ana samun mutane a kowane lungu da sako za su iya zama su yi rubutun su, kuma a gane manufofinsu, a gane me suke nufi, a ji ta inda za a taimaka musu kuma a san su a duniya. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba shi ma na demokradiyya.
Haka.
Wannan magana ta internet da social media abu ne mai muhimmanci a.
To za To Maryam Shetty, haka za mu dawo gare ki an jima kaɗan. Zan ƙara komawa ga Comrade. Comrade, ka yi batutuwa da dama, amma a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, ya kake ganin ake ciki ne game da batun kare haƙƙin ɗan adam da ma 'yancin gwagwarmaya da faɗan albarkacin baki a tsawon wannan shekaru da aka rungumi wato mulki na dimokuraɗiyya a Najeriya?
To wa'insu kin dai san lokacin marigayi Janar Sani Abacha an ka kafa ma'aikatan kare 'yancin 'yan Najeriya wanda take ƙarƙashin gwamnati, wato National Human Rights Commission. Duk da hakan akwai matsaloli arwa yau, kuma me ke jawo wannan? Cin hanci da rashawa a rundunar 'yan sanda, rashin tsari a ɓangarorin shari'a, wanda a yau wani wanda ke riƙe da madafan iko, watakila wanda bai so ya dan bace shi, abin da ya kamata a zauna a ce ignorable, wato abin da bai kai ya kawo ba, sai ki ga an zo an haɗa baki da wani magistrate, an zo an kama wannan din, an danne yancinsa ko an danne yancin ta, an kai kurkuku ba tare da ma an gudanar a kotu yadda ya kamata ba. Wayanda an kai a kotutuka kafin lokacin manyan yoyo za su je su haɗa baki da wa'yansu masu shari'a sai a zo abin nan. To bisa ga 'yancin 'yan ƙasa za mu ce dai akwai cigaba, akwai koma baya. Wani cigaban dai yanzu ki duba social media a ƙasashe kamar su Korea ko North Korea da China, akwai ka'idodi wanda ma akwai iya irin yawun da za ka yi tofa. Amma a Najeriya akwai TikTok, akwai Facebook, wanda ma ko jiya jiya ɗin nan ma na ga wasu yara sun ka zage babban mutum da sauran abubuwan. Mun dai san lokacin Muhammadu Buhari da wani yaro daga Jigawa ya zage matarsa Ajiya Aisha Muhammadu Buhari, an je a can an kamo shi da sauran abubuwan. To ya kamata a gyara wannan ma'aikatan gwamnati wanda ya kira a National Human Rights Commission. Sannan muna da wanda ke Yaki da safarar mutane wanda ake kira NAPTIP, wato human trafficking. Mun ka duba kwanan akwai wata karamar yarinya wanda wata ta ɗauka, an ce matan mai shari'a ne, an je ta babbata mata jiki da komai. Har wa yau ba mu ji inda an kai ko ba, duk da cewa NAPTIP kaman an fara sa abin nan akai.
To amma comrade, wasu za su iya cewa irin waɗannan dokokin anya kuwa ba wani mataki ne na sa takunkumi a irin waɗannan kafofin ba?
To yawanci A ban yadda ba, saboda ni a matsayina na dan gwagwarmaya so da yawa, kaman watannin da sun ka wuce, akwai wani da ake kira Fred Ajudua wanda kotun koli ta yi ma hukuncin nan na kwanan nan na wani damfara. Ya je filayen mutane a Ibusa da kuma Agbor a jihar Delta ta yankin Niger Delta. Da abin ya zo mun ka rubuta ma National Human Rights Commission da wasu abubuwa, an ka ɗau matakai da komai. Don haka akwai waɗanda in kai bibiko da sauran abubuwan suna aiki, amma yawanci 'yancin mutanen da ake dannewa, mun ka duba rundunar 'yan sanda, musamman 'yan sanda na karkara da ake kira outpost division headquarters. Yanzu ki duba zanga-zanga na 'yan Abuja sun kai rana a secretariat a bayan onnon soja da sauran abubuwan, har mutum ɗaya tear gas da aka zuba Allah ya anshe rasa, duk da yake cewa kwana ya yi da sauran abubuwa, duk da wani koke-koken da mutanen Abuja sun kai, ba wanda ya ɗau mataki. So yawanci danna 'yancin mutane a Najeriya, jami'an tsaro suna da hakkin mutane, sannan su ma masu wa'insu masu riƙe da madafan iko da sauran abubuwan, amma wa'insu ma'aikatan suna aikin su bisa ga yadda ya kamata. Amma kin san inda an ka zo an ka ce sarkin ƙarfi ya fi sarkin yawa, to shine matsalolin. To ya kamata su ma wakilanmu a majalisar tarayya da na dattijai da na wakilai, su ma tunda akwai kwamitoci na kare 'yancin mutane, a lokuta su dinga zuwa suna dubi koke-koken da aka kawo su musu da sauran abubuwan. To zan ce da demokradiyyar na yana nan kamar 50-50 abin nan ne ratio ne na yanda muke da 'yancin mu, saboda akwai wasu maganganun da zaka iya zuwa ma kayi a gidan rediyo ko talabijin, watakila daga baya zaka zo ka ga ma'aikatan leken asiri ko 'yan sandan an zo an cafke ka da sauran. So nawa an sha kama masu kare 'yancin mutane? Kar ki manta wani babban lawyer Afe Babalola kwanakin baya, bisa ga wani rubutun da wani masanin dan gwagwarmaya na kudu maso yammaci wato Fason Rati yayi, ya kai sanda ya daɗe a kurkuku sanda mutane suke ta koke-koke da sauran abubuwan. Kuma ke duba akwai mutane da yawa wanda suke gidan gyara hali wanda abin su bai kai ya kawo ba, to amma saboda ƙarfi da danniya ana nan. To wannan ɓangarorin ya kamata, duk da cewa muna da yarjejeniya a United Nations Human Rights Charter, wato yarjejeniya na Majalisar Dinkin Duniya na kare 'yancin mutane, amma arwa yau ba mu aiwatar da yawanci ka'idodin da muka sa ma hannu.
To comrade, alal ga misali ka faɗi ka ce yanzu demokaradiyya ta kasance kashi 50 kashi 50. In na fahimta kenan an samu nasara kashi 50 kuma an samu gazawa kashi 50. To kasancewar ka taɓo batutuwa da dama da ke nuna cewa an samu ci gaba a demokaradiyyar, amma ta wasu fanni ne kake ganin demokaradiyya ta gaza a Najeriya?
To na farko, demokradiyya ta gaza a wakilci na adalci. Saboda mi idan an ka ce yau an zaɓi gwamna, dan majalisar wakilai na jiya ko sanata ko shugaban kasa, wajibi ne a san ko cikin shekara ɗaya ko biyu wani rawa ka taka a ɓangaren lahiya, hanyoyi, wutar lantarki, tsaro da sauran abubuwan. Duk da cewa a wannan mulkin Bola Ahmed Tinubu wasu bibiyan da muka yanzu, kai ki manta kwanan nan an kaddamar da sabon hanyar tekun nan a Lagos Calabar, duk da cewa kilomita 30 ne, amma dai gani yahi da mun san a kasan nan za a zo a ci an ba da kwangila a je a yi abu a kaza a Kano, a Sokoto, dan kwangila zai cinye kuɗi, ba abin da za a yi. Ki duba daga wannan mulkin ministan agaji humanitarian Betta Edu, da aka ga ta yi awon gaba da kudade wanda ba bisa ka'ida ba, miliyan 500 da komai, nan da nan ka dakatar da ita. Wannan yana nuna cewa shi Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya naɗa kuma wasu lokuta yana ɗaukan matakai. Abuja zuwa Kaduna ana nan ana kankare a kan hanya yanzu, wuraren zuba mun sha zuwa mu yi duba ɓoye wanda zai kai shekara 50 da 100, wanda mun san wannan hanya an ba Julius Berger a da. Rashin biya kuɗaɗen da ya kamata a Julius Berger sun ka zo ba su ci gaba ba. Ga Abuja zuwa Keffi, hanyar na yana zuwa Plateau, yana zuwa Benue, Asu, Port Harcourt, Enugu da komai. Cikin kwanan nan muna cikin masu dubin da mun ka je iyaka inda an ka kai aiki wurin kilomita 40 da wani abu, wanda ana kara faɗin hanya, wanda mun san irin atsarkan da ake yi tsakanin Abacha Barrack zuwa Karu Bridge, saboda mai yawan go slow, hanyar ya yi kaɗan daga lokacin da Setraco ya yi, wanda yanzu ana dan kara faɗin da komai. To abin da nake nunin cewa Irin in an ce mana ana aiki ko da kilomita 2 an kai, a je a kaddamar mu gani, saboda mai ganin yakan kawo gaskiya. Sannan kuma akwai abin da ake kira primary health care institution, wannan irin asibitin karkara. Asiwaju Bola Tinubu kwanan wurin guda 800 a duk Najeriya za a yi, amma inda ya kamata ya dubi ɓangaren ilimi, yanzu ki duba JAMB ɗin nan, yara sun zo sun rubuta JAMB, an zo an yi kure-kure, shi rijistra din ya zo yana ta ce yana ba mutane a kuɗi, adda kukan awainiya, har wa yau ba cire shi ba. Irin wannan ya kamata a cire. Sannan irin su NECO da WAEC, ilimin mu a Najeriya na yara bai kai ga a ce za a yi jarabawa WAEC ko NECO da kwamfuta ba. Shi ma ministan ilimi ya kamata a ɗau matakai. Sannan wurin naɗa manyan jami'o'i, manyan wurin koyo na babban jami'o'i na Najeriya, university, ki duba kamar rikicin da aka yi na University Abuja, da aka ja aka kawo professor mai kuɗi wanda wasu lecturers suka ce ba a bi ka'idodi ba, sannan an ka zo an ka canza.
To,
Don hakan ɓangaren ilimi, shugaban kasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu duk da wannan student loan, amma arwa yau student loan din bai fara kaiwa ga mutane ba. To ya kamata tun da shi in ya naɗa in ba aiki ba yana dubi, to a zo a yi dubi yadda ya kamata. Kuma ki duba an sake ba da aiki na wani babban titin da lokacin Fashola ba samu ba, lokacin Buhari, super highway, yanzu an ba da Lagos zai zo ya kai RKB da Sokoto, wanda in an ka zo insha Allah an gama shi, al'umma za su samu tattalin arziki, zai rage lokutan tahiya sannan irin yadda ake ba.
to, to comrade, comrade ban katse ka ba. Zan dawo gare ka. Maryam Shetty, a gurguje wani ƙwarin gwiwa ne mata suke buƙata domin su zamo a gaba-gaba a fagen siyasar Najeriya har ma a samu mace watakila ta zama gwamna ko kuma ta zama shugabar ƙasar Najeriya kamar yadda muka gani a wasu ƙasashen Afirka?
Eh, to babban huɓɓasa da za a yi a taimakawa mata, wanda kuma muke kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya muke kira muke roƙon shi da babban murya ya taimaka mana maganar nan ta affirmative action da aka yi na gender representation na 35%, kashi 35% na dukan wani mukami na ƙasa, ya kamata ya zartar mana da wannan ta hanyar majalisar wakilai da tarayya a ta da wani bill da za a yi passing wanda zai tabbatar ya jaddada wannan magana ta taimakawa mata su zamanto su ne kashi 35 a bisa ɗari na shugabancin ƙasar nan, daga ɓangaren majalisar dattijai zuwa ta wakilai zuwa wanda kuma ake naɗawa, wanda wannan shi kuma a cikin hurumin shi ne a matsayin shi na shugaban ƙasa ya naɗa wanda zai naɗa, wanda dama ya riga ya nuna mana yana da wannan niyya. Shi kam yana tafiya da mata sosai, alhamdulillah, amma in dai za a yi wannan ya jaddada wannan, to ni muna tabbatar mishi da cewa kan mu ba wanda za mu zaɓa a shekaru masu zuwa irinsa in dai za a tabbatar alkawari. Sannan za kuma su ƙara duban mu a matsayin mu abokanan tafiya su ne, ba masu kawo fitina ba ne ko wanda za su zo suna goga kafaɗa da su ana rigima haka ba ne. Mata a duk inda suke su ma iyaye ne kuma shugabanni ne, tunda mace shugaba ce tun daga gidanta. Idan da za a yi wannan tunanin da kyau a gani, ce ita ce take zartar da gida, take zartar da dukkan wani abu da zai faru a gida, take kula da tarbiyyar yaranta. Tun daga nan ta nuna wani bari da ɓangare na shugabanci, wanda kuma shi ne dai mutumin da zai sha Allah idan ya fito wa al'umma, al'umma za su ji daɗi. Idan mace ita ta sanin ma meye ma matsalar al'ummar ta, saboda mace ita ce uwar al'umma gaba ɗaya. Ita za ta san meye matsalolin yaranta, ita za ta san meye matsalolin ilimi, ita za ta san meye matsalolin tsaro da suke damunta tun daga gida har zuwa waje. Saboda haka taimakawa mata kam su shiga cikin shugabanci da ya kamata, ina ba ƙaramin babban gyara zai ƙara kawo Najeriya ba, kuma sai ma an fi jin shan ruwan demokradiyya fiye da yadda ake tunanin ana sha ga wanda suke tunanin ma a suna shan wannan roman demokradiyya.
To madalla comrade, idan na dawo gare ka a cikin ƙasa da minti ɗaya, waɗanne tsare-tsare ne ya kamata a samar muddin ana son a inganta dimokuraɗiyya a Najeriya a cikin yanayi na rashin aƙida ko ma masu son kai ga neman raunana ta?
To ya kamata dai 'yancin mutane a ƙarfafa shi. Sannan kwanan nan muna ta jita-jitan cewa ministan wuta ana so a cire harajin wuta. Kin san ita samun wuta kuma irin wannan abin da harajinta da sauran abubuwan yana taimaka ma mutane, wanda ake kira subsidy da sauran abubuwa. An cire na man fetur. To muna kiran ga Bola Ahmed Tinubu, don Allah kada a cire wannan subsidy na wutar lantarki.
Yawancin muka duba gidajen zama yanzu ana na band A ne, wanda na kamfanoni ne, wanda ana biya ta anci. Don hakan a gyara tsaro, musamman ma ɓangaren tsaro, saboda mai yanzu tsaro ma ya koma uban gidanci. Idan yanzu kana da wani babba a sama, maimako a kai ka bakin daga Borno, Zamfara, Katsina da sauransu, sai a zo kana MA na wani chief of army staff, kana naval assistant, kana kuma PA da sauran wanda bai kamata ba. Don hakan a inganta tsaro, sannan hanyoyi ma al'umma saboda kai kayayyakin noma inda za a je a sayar, sannan ayyuka ma talaka, sannan in ma an ka kawo kariya ga al'umma, social security, saboda ba mu da shi, sannan kariya na ɓangaren lafiya da ake kira National Health Insurance. Wayannan abubuwa an ka yi shi dan Najeriya, musamman talaka. Sannan muhalli ta kanta, yanzu ki duba Gwarinpa Housing Estate, lokacin Abacha an ka yi shi, yanzu ko shi kanshi Tinubu yadda irin wannan salon na Gwarinpa in an ka yi shi, zai mutane da yawa za su samu muhalli. Don haka ɓangaren lahiya kuma a yi asibitoci, duk da cewa an yi primary health care da an ka sa ma hannu, a tabbatar cewa an aiwatar da shi wuraren da ya kamata a samu a same su. Sannan kamar yadda na faɗa, matasa a ba su aiki, sannan ɓangaren noma a dan ba da dan tallafi, irin taki nan bai kamata a ce mutane na saya da kuɗaɗe ba. Sannan hanyoyi na da kyau, barakan tsaro ma zai rage, saboda wasu lokutan inda 'yan garkuwa da mutane da 'yan ta'adda za su tsaya, idan hanya da kyau ba za su samu wannan lokacin ba. Sannan ɓangaren a gyara ta, 'yan sanda zama suna da mobile police komai.
Malam Suleiman, ban tari numfashinka ba.
Muna godiya Maryam Shetty, saboda lokaci ya riga ya hararo mu, dole ne mu dakatar da shirin a daidai wannan lokacin. Muna godiya gare ka Comrade Salihu Ɗanta ta Mahmud dan gwagwarmaya da kuma Maryam Shetty, matashiyar 'yar siyasa a Najeriya. Sunana Fauziya Dauda. Nake cewa ku kasance da mu a mako mai zuwa a wannan kafa domin ganin mu ɗauke da wata tattaunawar. Kafin nan nake cewa bisalam.